Bid'a kullun daɗi gare ta. Biɗa saboda mi? Saboda tana gamdakatar ne da son zuciyarka. Abinda zaka zuciyarka take so shine kake aikatawa. Duk ɗan biɗa da ka gani yana yin biɗa, to yana yi ne don ya more. Wanda suke zuwa yanzu ka duba ka gani irin a social media inda ake ta abubuwa na maulidi da ake ta yadawa. Kaga wasu sun zo suna nishaɗi, suna rawa, suna kaza, suna kaza da ganga. Kai a ce a rasa abin da za a misalta addinin ku, a ce wannan shine addinin ku, a zo a yi ta kiɗi ana rawa. Kai ka san ai addini bai yi ba. To wannan jin daɗi ne. Ko da ba za ka gani mutum a haka ya sha wahala ya gaji, amma ai a cikin zuciyar shi me yake da jin daɗi ne saboda son zuciya.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Tauhid, da ya fi shahara da masallacin Alhaji Tukur, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, da ya dace ma 22 ga watan tara, miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam. Da wannan shine zamanmu na biyar a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tawfiki akan fahimtar daidai da karanta daidai da aiki da daidai. Sakurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya shahe shi daga cikin zukatanmu. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin fasali ko kuma muna cikin baban da malam ya kawo mana bayani game da abin da ya shafi wajabcin shiga musulunci, babu wujubul Islam ko kuma babu dukhulil Islam, wato babin da yake ma bayani game da wato wajibcin shiga musulunci. Da bayani ya gabata cewa wannan addini namu, addinin musulunci, babu wani addini wanda yake wajibi ga ɗan adam ya zamanto ya shige shi face addinin musulunci. Addinin musulunci shine wajibi ga dukkan wani wato mutum wanda yake ban ƙasa, mutum da aljani, bayan aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne akan shi ya shiga addinin musulunci. Da mun gani bayani da ayoyi da malam ya kawo mana a farkon baban, daga cikinsu irin faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan mutumin da zai riki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa dukkan mutumin da zai riki wani addini kuma bayan addinin musulunci, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi shi ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A gobe ranar tashin alkiyama zai tashi cikin asararru wanda suka yi asara. To idan ka je ma Ubangiji subhanahu wata'ala da wani abu koma bayan addinin musulunci, to Allah baya karɓa. Tuntuni ya faɗi ma cewa ba zai karɓan ma ba. Inna dina inda Allahil Islam, lalle addini kadai a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala shine musulunci. Shi yasa dukkan wani hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bayahudi ko wani banasare wanda zai mutu a ranar da zai mutu sannan bai yi ba imani da abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, wannan musulunci, illa kana min ashabin nar, Face sai ya kasance daga cikin ɗan wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu.
Amin.
To a yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi wato hadisan da malam ya koro mana wato a cikin baba. Malam yake cewa wa qawluhu wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, akhrajahu. Wa fi lafzin: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To wannan hadisi hadisi ne wanda ya shahara, kowa ya san shi. Bayanin shi ya dan gabata a darasinmu na farko ko na biyu game da wannan hadisi. Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lalle ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce: man ahdasa fi amrina hadha, dukkan mutumin da ya kirkira wani abu a cikin wannan lamari namu, ma laysa minhu, wanda ba shi yake, babu shi a cikin wato wannan lamari namu, fa huwa raddun, to za a mayar mishi da kayan shi. Sai wani lafazi ya zo ya ƙara ce ma: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan mutumin da zai aikata wani aiki wanda babu shi, ba akan shi ba wannan addini yake, to fa huwa raddun, to za a mayar mishi wato da kayan shi. Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ahdasa fi amrina, dukkan mutumin da ya kirkiro wani abu a cikin wannan addini namu na musulunci, ka kirkiro wani abu a cikin sha'anin musulunci, ma laysa minhu, wanda ba shi ba ne musulunci yake kai shi, babu shi a cikin musuluncin wannan, to fa huwa raddun, to za a mayar ma wato da abinka. Bi ma'ana Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓan maka ba, saboda wani abu ne ka kawo sabo wanda yake a cikin wannan addini. Ya gabata a fasali ko kuma babi na farko da malam ya kawo mana aya ta farko a cikin wato baban, ita ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau na cika muku addinin, na cika muku ni'imata, na yarda muku da musulunci shine addini. To ashe duk lokacin da zaka kirkiro wani abu ka kashi cikin sha'anin musulunci, musulunci baya buƙatar ka kawo wani abu sabo.
Na'am.
Tintini abu wato an riga an cika maka addini, addini ne wanda yake kamil. Yana abin da ka kawo wannan abu ne wanda yake ɓatacce, abu ne wanda ba za a karɓe shi ba. Kuma idan ka ce da shi za ka yi addini, a gobe ranar tashin alkiyama wato za ka kasance cikin wato asararru. Akwai ƙa'ida wanda malamai suke tura game da abin da ya shafi addini. Shi addinin musulunci tauƙifi ne, wato bi ne kai kake deja an riga an gama ma komi, kawai zawwa ne kake bi kuduwar da aka ajiye ka, abin da aka karantar shi ne kake bi ka aikatar. Ba a ce baka zaman to ka kirkiro wani abu sabo ka sanyo da shi. To lafazi na biyu da Aisha ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Shi ma bayanin shi ya gabata cewa dukkan mutumin da ya aikata wani aiki, ya zaka hada lafuzan guda biyu? Can wani yana iya zauwa ya ce maka ai shi ba shi bai kirkiro abin da aka ce man ahadasa, ai shi yanzu aikatawa ne. To haka aikin ma ko da ba kai ba ka kirkiro abu a addinin musulunci, ka zo ka aikata abin da babu shi a cikin addini, shi ma aka ce fa huwa raddun, za a mayar ma. Kenan da wanda ya kirkira, ya kirkira yayi, ya kirkira bai yi ba, ba shi bai kirkira amma ya aikata abin da aka kirkira, duka wannan ayyukan za a maida ma ma'abocinsu, ba zai zama kowa karɓaɓɓe a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da wannan hadisi dai ala kulli hal yana nuna mana cewa mutum ya nisanci kirkira wani abu ya danganta shi da addinin musulunci, kuma ya nisanci aikata wani abu wanda babu shi a cikin sha'anin musulunci, ya ce zai aikata shi ya sa shi cikin addini, ya ce da shi zai bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan ba zai zama ba karɓaɓɓe a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala wato zai mayar mishi. To shine wannan hadisi wato yake karantar da mu. Hadisin Imam Bukhari da Muslim wato sun rawaito shi. Sai faɗan mala yake cewa wa qawluhu, da faɗan shi walil Bukhari, haka ya tabbata a cikin Sahih Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qil wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wato wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda yake sahihi, riwaya daga Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai dai wanda yake. Qalu qil, a wata ruwa yana zawa qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah. Anan Allah ya kama lafazin qil, ai aka tambaya aka ce wa man ya aba ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, waye zai ki shiga aljanna? Kowa yana son shiga aljanna.
Na'am.
Domin sai muka ce Allah ka sa mu aljanna, kowa zai ce mi amin, yana son shiga aljanna.
Amin.
Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullah, to waye zai ki shiga aljanna? A ce mishi gashi zaka shiga aljanna kuma ya ce ya kiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani dakhala aljanna, dukkan mutumin da ya yi mini biyayya dakhala aljanna, to zai shiga aljanna. Wa man asani, dukkan mutumin kuma da ya ki ya saba mini, ya ki mini biyayya, to faqad aba, to haƙiƙa ya kiya, shi ya kiya ma kan shi ya shiga aljanna. Wannan shine tarjuma wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'ummata za su shiga aljanna. Malamai suka ce nan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani ta kasu kaso biyu. Akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Akwai al'umma ta da'awa wadda kiransa ake gabaki ɗaya kira, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne zuwa ga gabaki ɗayan mutane, mutane da aljannu gabaki ɗaya an turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su su shiga wannan addinin musulunci. To idan muka ɗauki ummatul da'awa wadda ake kira, kace manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'umma shi gabaki ɗaya wanda aka turo shi wato domin yayi kiran su ya karantar da su wannan addini za su shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda yake. To ya ne za a bambance? Sai manzo Allah ya ce man ata'ani. Malamai suka ce man ata'ani nan dakhala aljanna, ai man dakhala alislam, dukkan mutumin da ya shiga musulunci to zai shiga aljanna. Saboda manzo Allah ya kirayi mutane su shigo musulunci, to wanda ya karɓa ya shigo musuluncin nan zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda kuma ya kafirce ya ki shiga musulunci, ya ki bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na shiga musulunci, to faqad aba, to hakika ya ki da kanshi ne ya ki zabar shiga aljanna, ya ki ma ya shiga aljanna. Wannan kenan ummatul da'awa. Idan kuma aka dawo ummatul ijaba, wanda suke sun amsa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne musulmi. Tunan kullum ummati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhuluna aljanna, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna. Al'ummar da ta karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira, ummatul ijaba kenan. Sai manzon Allah ya ce illa man aba, sai dai wanda yake. To ya ne wanda yake? Sai manzon Allah ya ce man ata'ani, wanda da ya shigo musulunci yayi mini biyayya sau da kawa, abin da nace ayi yayi, abin da na hana ya hannu, bai kirkiro ba a cikin sha'anin musulunci, bai ba duk wani abu wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci saban Allah subhanahu wata'ala, to wannan kenan yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Kenan shine ba man ata'ani dakhala aljanna, dukkan wanda yayi mini biyayya dakhala aljanna, wato zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda kuma ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai addini, ka bin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ka kirkiro naka ka ce shi zaka bi, ko kuma ya zamanto ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi, kai ka ce wane kake bi can daban. Wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani mana cewa za a zo farfajiya alƙiyama, ya zo ga wasu mutane nan yana kiransu, yana cewa wannan ummati ummati, a ce ya ce wannan al'umma ta ce, al'umma ta ce, a bar su su zo, mala'iku su tare su. Malamai suka ce nan.
Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka ya gane wannan al'umma shi, alhali kuma ga mala'iku sun tare su. Wanda mun sani tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya gai zai iya gane al'umma shi a gobe ranar tashi alkiyama ta mine? Ta atharul wudu, wato gurabu na arwalla. Allah yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma sahabbai da suka tambaye shi, ya rasulullah, to ya zaka gane al'umma? Yace ku bani labari, kai ne kake da doki, dokin ka yana da farar fuska da ƙawahuwan shi da hannayen shi duka farare. A cikin garke na dawakai wanda suke baƙaƙe, ka iya ware shi ko baka iya ware ba?
Za a iya.
Za a iya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka zai iya ware al'umma shi a farfajiya alƙiyama cikin al'ummu gabaki ɗaya ta dalilin wannan arwalla da muke.
Allahu Akbar.
To yanzu wannan wanda za a tare, kaga suna da hasken arwalla ko suna da? Tunda manzo Allah har ya gane su yake cewa wannan al'umma ta ce, al'umma ta ce, a bar su, mala'iku su sha makance su, su tsare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala'iku za su ce mishi, ai baka san ba abin da je suka kirkira bayan ka, wato sun canza addini, sun sanyo wasu abubuwa cikin addini, suka ce da su za a yi addini, suka bar sunna kai ya kai Rasulullah. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce to fa suqan suqan, aje can da su, aje can da su. To ka gani nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka ki aiki da sunnar shi, ka ki bibiyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce ayi kai ka ce shi baka yi ba. Wannan yana daga cikin saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin aikata wato ayyukan laifi, ayyukan sabo. Wanda mun sani dukkan mutumin da yake aikata zunubai, misali kaba'ir, har ya mutu bai tuba ba, idan Allah subhanahu wataala ya kama shi za a mishi azaba gwargwadon mi? Gwargwadon iya laifin shi, gwargwadon laifin mutum, gwargwadon yadda za a ma azaba. In Allah ya ga dama kuma yana iya gafarta maka.
Allahu Akbar.
To wannan ka saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamanto ka ki shiga aljanna a karan farko. Kenan al'umma ce wadda take ummatul ijaba, sai da ya zamanto ka bi daga wuta, Allah subhanahu wataala ya kare mu. To ban ya zamanto ka je zuwa ga abin da ya shafi aljanna, saboda mutum bai dawwama a cikin wuta matuƙar yayi imani da Allah subhanahu wataala da ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To a gurguje wannan hadisi dai yana faɗaitar da mu kan abin da ya shafi shiga musulunci, cewa musulunci shine idan ka shige shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mini biyayya ya shigo wannan musulunci to yana son ya shiga aljanna, zai samu shiga aljanna. Wa man asani, wanda kuma bai san aljanna, to shine zai saba ma ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ringa bibiyar wasu wato hanyoyi na daban, ya ringa bibiyar wasu ɗariƙoƙi na daban, ya ringa neman wani addini na daban, wato akan wannan ya je ya saba ma ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa riko da addini abu ne wanda yake da tsanani, sai ka taushe zuciyarka. Saboda idan ka duba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a farko farkon da zaka fara bin sunna, misali ka riƙe addini, to sai ka ringa gani wani ibtila'i yana zo maka, wanda wannan daman dan a gwada imanin ka, shin da gaske kake ko ba da gaske. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dole sai an fitine ka an gani imanin naka da gaske kake. To wannan idan ka riki kai da gaske, to sai ka gani abin ya zo ma da sauƙi. Sabanin abubuwa wanda yake na kirkire, abubuwa wanda yake na bid'a. Ita bid'a kullun daɗi gare ta. Bid'a saboda mi? Saboda tana gamdakatar ne da son zuciyarka. Abinda zaka zuciyarka take so shine kake aikatawa. Duk ɗan bid'a da ka gani yana yin bid'a, to yana yi ne dan ya more. Wanda suke zuwa yanzu ka duba ka gani irin a social media inda ake ta abubuwa na maulidi da ake ta yadawa. Kaga wasu sun zo suna nishaɗi, suna rawa, suna kaza, suna kaza da ganga. Kai a ce a rasa abin da za a misalta addinin ku, a ce wannan shine addinin ku, a zo a yi ta kiɗi ana rawa. Kai ka san ai addini bai yi ba.
Na'am.
To wannan jin daɗi ne. Ko da ba za ka gani mutum a haka ya sha wahala ya gaji, amma ai a cikin zuciyar shi me yake da jin daɗi ne, saboda son zuciyar shi ne ya bi. To haka duk abin da ya shafi kirkire, dukkan abin da ya shafi bid'a, wato yake tattare da abin da ya shafi Wani daɗi, saboda shedani ya zayyana maka, ko da bai da daɗi, wato ya zayyana ma cewa yana da daɗi. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Shi wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce, yana nan cikin Sahih Bukhari kamar yadda malam ya ambata mana. Sai a faɗan malam ta gaba yake cewa wa qawluhu wa fi sahihi. Haka da faɗa shi ya ce wa fi sahihi. Idan malam ya ce wa fi sahihi a cikin littafin nan ya ƙyale, yana nihin Sahih Bukhari. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: abghadu an-nasi ila Allah thalathatun: mulhidun fil haram, wa mubtaghin fil islam sunnat al-jahiliyya, wa mutalib dami imri'in bighairi haqqin liyuhriqa damahu. Rawahu al-Bukhari. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala: qawluhu sunnat al-jahiliyya يندرج فيها كل جاهلية مطلقة أو مقيدة، أي في شخص دون شخص، كتابية أو وثنية أو غيرهما، من كل مخالف لما جاء به المرسلون. Wannan hadisi da malam ya kawo mana ruwaya ta Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: abghadun nasi ila Allah thalathatu, wato mafi ƙi wanda Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙi daga cikin mutane, wato wasu mutane ne guda uku. Na farkon su shine mulhidun fil haram. Idan aka ce al-ilhad shine al-mai, karkata daga biyayya zuwa ga sabawa Allah subhanahu wata'ala, wanda zai zo ya sabawa Allah subhanahu wata'ala wato a cikin harami, a wuri wanda yake mai alfarma, sababun kwanuka wanda suke ashhurul hurum ko kuma harami wanda yake na Makka ko kuma na Madina. Na biyu ya ce wa murtaqin fil islami sunnatal jahiliya, da mutumin da yake sanyo wani abu a cikin wato musulunci ko kuma yake neman ya sanyo wani abu na jahiliya a cikin musulunci. Sannan na uku ya ce wa mutalibi dami imri'in bi ghairi haqqin li yuhriqa damahu, da wanda ya kai matuƙa wajen neman wato jinin wani mutum ba tare da haƙƙin shi ba, saboda kawai ya tozartar da wato ya zub da jinin shi, ya kashe shi haka nan ba tare da haƙƙi ba, kuma ya kai matuƙa akan neman haka nan. To wa'annan daga cikin mutane wanda suke wato musulmi ne ko kuma ka ce suna cikin musulunci, su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya fike. Malamai suka ce a cikin al'umma akwai wanda Allah subhanahu wata'ala yake kin su, su ne wanda suke mushrikai da wanda suke kafirai, wanda su daman suna nan suna gama bauta Allah da wani. To wa'annan su ne lamba wan wajen wanda Allah subhanahu wata'ala yake ki. Sannan a cikin musulunci kuma wa'annan guda uku sai ka sanyo su gaba. Kenan wannan wanda suke cikin musulunci ne malam ya kawo mana guda uku. Na farko yake cewa mulhidun fil haram, wanda za a same shi a cikin harami yana sabawa Allah subhanahu wata'ala, sawa'un ya zamanto a lokaci irin ashhurul hurum, akwai wasu watanni wanda ake kiransa ashhurul hurum, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Akwai wasu watanni guda huɗu wanda ka sabawa Allah a cikin wannan watanni ba ɗaya ba yake ka sabawa Allah a cikin koma bayan su. Ya kamata mutane su yi ringa la'akari, ko da kwa saban Allah ya kama ka, ya kama ka za ce la qadar Allah, Allah kiyaye mu, ko da ke da rayuwa ce sai ka saba ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bin adam khata khata'in khata'un wa khairul khata'in tawwabun, aw kama qala, haka ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan dan adam mai kuskure, mai laifi, kana ma Allah laifi, to laifi zaka ma Allah ka kiyaye a cikin irin ashhurul hurum. Su ne wani wata da wani wata? Ha? Ashhurul hurum watanni guda huɗu. Na Muharram, Ramadan yana ciki, bai ciki? Rajab. Ha? Zulqa'da, Zulhijja, Shawwal wa Shawwal yana ciki? Uku a jere suke, ɗaya kuma mine ba a jere ba. Kenan ka ɗauka daga Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, ko sai kuma Rajab wanda yake shi kaɗai. To wa'annan watanni guda huɗu suna daga cikin watanni masu alfarma. Yana daga cikin watanni wanda mushrikai a dama in wannan watanni suka zo musu yaƙi. Kawai watanni ne na sulhu, kawai ba a yaƙi, sai maƙiyin kai kana ganin shi a cikin wannan wata ka bar shi. Wannan kenan cikin abun da ya shafi lokuta ko kuma yanayi. To kuma akwai wurare wanda suke haram ne, kamar misali Makka. Makka Allah subhanahu wata'ala ya haramta ta. Akwai hududi inda ita ma, inda wannan wurin shine wato harami. Kamar yadda kuma ita ma Madina akwai hududi ɗinta wanda shi ma cikin harami ne. To wannan ka yi laifi a nan ba ɗaya ba ne ba ka yi laifi wato a wajen wurin wannan. Ka yi laifi a cikin harami na Makka ba ɗaya ba ne ba ka yi laifi a nan garin Yamai. Ba ɗaya ba ne ba. Kai a harami nufata ka kudurta ma za ka yi laifi. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Nufatan laifi zaka yi a cikin harami Makka ko Madina, Allah ya ce zan mu ɗanɗana maka azaba wanda take mai raɗaɗi. To ina ga wanda zaka gani takanas zai tashi mai so ya je Makka yayi laifi. Wani zai tashi ya je Makka mai so ya yi shirka. Wanda abin da Allah ya fi ki haɗa tarayya shi da wani, kaga wani shi a nan gaban Ka'aba ma nan zai zo ya aikata wani irin wannan laifuka. Wani zai tashi ya aikata wasu abubuwa, in kana ji wasu kisoshi da ake ba da abun ba daɗi. To harami ko maƙiyi ya shiga a zamanin jahiliya ma, ko maƙiyi a zamanin su ya zo gindin harami ya tsaya, to wannan ya aminta, ya zamanto amin, ya zamanto ya aminta. Allah yana faɗa mana, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhatafu an-nasu min hawli. Allah subhanahu wataala ya sa musu harami waje ne wanda mutum yake samun amintuwa. Shi yasa hukunci na Makka, haramin Makka yana da kai tattabara ma an ka gani baka buge ta, shibka an ka ga baka cire ta a harami, in ka cire ta ya aka kai laifi. Shi yasa zaka gani irin in ka je tattabaru zaka gani a harami bisa tsoron ma mutane, bisa tsoron mutane. Zaka gani mutane suna sayan abinci suna zuba musu, zaka zo cikin su ka wuce ko a kama su kama ko ba wanda zai kama. Hausa suke cewa tattabarun na na Fatima, wai shi ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tattabarun ta ba ne ba. Wai ka ji Hausa ana kudurta wai tattabarun ta ne, wai ko ka kama an ka yanka musu yankuwa musu ciwa. A su to daga harami su gani amintuwarsu suna cikin ina ne? Suna cikin harami. To shi yasa cikin harami, shi yasa zaka gani kuma akwai lokacin da mutum yana cikin harami wanda yake na ya ɗauki harami misali, shi ma akwai wasu abubuwa wanda suka haramta a gare shi. Ala kulli hal nan mutumin da ya zamanto zai yi laifi a cikin waje wanda yake da alfarma, haramin Makka ko Madina. Madina ma harami ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya haramta Madina kamar yadda Annabi Ibrahim wato ya haramta wato Makka. Akwai hudud inta wanda wannan ka nufaci laifi a wajen ma Allah ya ce za mu ɗanɗana ma azaba. Nufatan laifi. To barantana wanda ya aikata laifi. Kaga ni sai dai kai fatan Allah subhanahu wataala wato ya kare. Allah subhanahu wataala ya kare.
Amin.
Shi yasa harami idan dukkan wanda ya shiga ya zamanto amintacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kadai wani lokaci, lokacin da aka yi fathu Makka, Allah subhanahu wataala ya ɗauke mishi alhurman wannan ta Makka tsawon wata sa'a, kamar ka ce awa guda aka ɗauke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka buɗe Makka, wanda lokacin aka zo akwai ɗaiɗaiku daga cikin mushrikai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni wanda cewa ko da ya kama rigar Ka'aba, manzo Allah ya ce a kamo shi a halaka shi, saboda sun ma musulunci ta'ada. Saboda shi ma kuma Allah ya ɗauke mishi wannan wato haramcin, an ba shi dama wannan ɗan lokaci da ya ƙi da wannan lokacin kuma shikenan aka maido ma wato abin da ya shafi Makka wato haramcinta. To shine nan malam ya kawo mana kenan mulhidun fil haram.
Wanda za a same shi yana sabawa Ubangiji subhanahu wata'ala wato a cikin wato abin da ya shahi wato harami. Haramin Makka yana da kima, shi yasa masallacin Makka kai sallah guda a nan daidai take da ladan sallah nawa? Nawa? Ha? Dubu nawa? Dubu nawa? A 100,000. 100,000 sallah ɗaya. Yanzu wanda suka yi magariba a can da mu wanda muka yi a nan masallacin Tukur, in Allah ya karɓan mana, muna fatan Allah karɓa mana gabaki ɗaya. To sun himu da lada sallah 100,000. Makka. Madina ce take da 1000, Aqsa take da wato 500. Amma sabanin wannan masallaci ya gar masallaci, ba wani masallaci na Kaulaha ko na Senegal ko na wani waye da zaka je ka ce yana da wata falala. Dukkan su ɗaya ne, sai dai nutsuwar sallar ka da kai a nan kawai zaka samu lada. Wannan masallatai guda uku su ne suke da wannan ladan mafifici. Duk wani masallaci kuma bayan su ɗaya ne, ɗaya ne kuma bayan su. Allah subhanahu wataala ya dadar da mu.
Amin.
To sai ba da yake cewa wa mubtaghin fil islam sunnatal jahiliya, da mutumin da wato Allah subhanahu wataala ya mishi ni'ima ta musulunci, yana cikin wannan addini na musulunci, amma yake neman wato wani abu na jahiliya ya sanyo shi a cikin wannan musulunci. Abu wanda na jahiliya, mu ce abu na gargajiya, zan mu ce anan ce abu na gargajiya, ka ce wannan uwaye da kakannu haka muka yi suna yi, ka ce dai ka sanyo shi cikin musulunci. To wannan ma yana daga cikin mutanen da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ki. Shi yasa abu na jahiliya ya kamata ya zama to mutum ya nisance shi ga baki ɗaya. Da zaka gani har yanzu mutane wasu abubuwa na jahiliya zaka ga ana kawo shi cikin sha'anin addinin musulunci. Duk da akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu abubuwa a cikin wato abin da ya shahi jahiliya guda hudu, arba'un fi ummati min amril jahiliya la yatrukunahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wasu abubuwa guda hudu daga cikin al'amurra na jahiliya, annabi yace al'umma shi ba za su bar shi ba. Ba yana nihin ba an ba da dama za a yi, a'a, zai zamanto ya yawaita, za a ci gaba har zuwa kiyama mutane suna aikata shi, amma kuma menene? Abu ne na jahiliya. Abu na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-fakhru bil ahsab wal ta'anu fil ansab wal istisqa'i bin nujum wan niyahatu anil mayyit. Abu na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-fakhru bil ansab bil ashab, jiji da kai, wato ka ringa tamaka da abin da ya shahi hasabinka, wato kabilarka ko danginka. A haba, ni ai bahaushe, ai mu ne aka sani, ai ni ba zabar ne, ni kaza. Ka ringa tamaka, kana alfahari, kana ganin wani wanda yake ba wannan ba ba komi ba. Ce wannan a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zaka ga har yanzu ana samun wani. Wani zaka ga shi kawai kabilar shi, shi kabilar shi, ko kuma ya zamanto wa ta'anu fil ansab, mutane su ringa wato cin mutuncin wasu a cikin dangantakarsu da kabilansu. Kai wani ai kai wani ne, ko kuma a ci mutuncin ka da mahaifinka dan yana aikata wani abu. Duka wannan abubuwa ne na jahiliya wanda bai dacewa. Kaga nan hadisin wannan da aka kawo yana daga cikin ababen da Ubangiji subhanahu, mutanen da Ubangiji subhanahu wataala ya fiki. To ka ringa ce ma wani shi kaza ne ko mahaifin shi kaza ne, kana tozarta shi. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yake ce mishi ya kai dan bakan mace, Abazar yace mishi ya kai dan bakan mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayyartahu bi ummi, ka tozarta shi, ka ci mutuncin shi da mahaifiyar shi, ka ce mishi dan bakan mace. Manzo Allah yace innaka mru'un fika jahiliya, yace ka san da cewa kai mutum ne a tattare da kai akwai jahiliya, akwai gargajiya. Kaga duk da cewa sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka duba ka ga irin wannan zamani, ko akaba akaba mutum yayi ta cin mutuncin mutum saboda dangantakar shi, saboda kabilar shi, saboda kaza'in shi.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana babu falala game da wanda yake balarabe da wanda yake ba balarabe ba, ko kuma wanda a ce balarabe ya yi bakin mutum, ko kuma a ce bakin mutum ya yi balarabe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wannan, babu falala game da a ce wani wari ne, ko wani baki ne, ko wani ja ne, ko wani wankan tarwaɗa ne, ko wani kaza ne. Wannan duka babu falala a tattare da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa bi taqwa, sai da jin tsoron Allah. Ka yi mutum tsoron Allah shine kawai ka yi shi falala. Dan ka yi shi bari ka gani ni baki baka yi ni wannan falala. Dan ka gan shi wane balarabe wane bakin mutum baka yi shi wa falala.
Na'am.
Kawai wanda ya yi wani tsoron Allah shi ya yi falala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, shine ya fi falala akan wani. Ka gani ka zo ka rinka ce ma wane kaza da kaza da kaza, kana taɓa cin mutuncin dangin shi ko kuma kabilar shi, duka wannan abubuwa ne wanda suke na jahiliya. Abu na uku a cikin hadisin yake cewa wal istisqa'i bin nujum, shine irin duba da ko kuma lissafin tauraru da wasu ke yi, a ce abu kaza wannan shekarar za a yi ruwa adadi kaza, za a yi kaza, wani zai talauce, za a zai kaza, duka wannan abubuwa ne na jahiliya. Haka wani ya hadu anil bayyit, da kukan mutuwa game da wato wanda ya mutu. Mutum ya mutu ku zo ku ringa mushi kuka. Niyaha shine irin kukan da ake yi ana gayin wasu maganganu wanda ba su dace ba. Ringa gwayo na mutu na lalace, wanda ya mutu ya bar mu, gimshiki ya faɗi, giwa ta faɗi, kaza ya faɗi, ayi ta yi, ayi ta yi. To irin wannan abubuwan duk jahiliya ne.
Na'am.
Bari ma kai in ka san mutanenka, danginka, ɗan uwanka za su ma irin wannan baka hana su ba, to za ma azaba a kabari. Zala sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ahlihi. Mamaci ana mishi azaba saboda kukan da wato iyallan shi suke mishi. Kuka na hawaye na tausayi, wannan na bakin cikin rabuwa da mutum, wannan babu laifi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi yayi hawaye na rabuwa da wato dan shi Ibrahim. A ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa hatta anta ya Rasulullah, ya ce wannan tausayi ne da rahama ce wanda Allah subhanahu wataala yake sa ta a cikin zukatan wasu daga cikin bayin shi. Dan dan uwanka ya rasu ba laifi dan bakin ciki na rabuwa da dan uwanka ya hawaye, amma ya zama to ka tada wayyo Allah mun mutu mun lalace da wa ka bar mu. Mala'iku ke da kwaiwa suna addu'a, ka tafi ka bar mu mun lalace, sai su ce amin kun lalace, kuma shikenan ya ku lalace. Amma sunna da ta karantar da mu in mutum ya mutu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ka ɗau haƙuri sai Allah ya maye ma gurbin shi.
Na'am.
Duba ga kissa Ummu Salama, lokacin da ta yi mijinta ya rasu, tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Tace mu ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Ya Allah ka bani lada akan wannan musiba da ta samu ni, ka maye mini da mafi wanda ya fi shi alkhairi. Har ta take tunani cewa wai a Madina to waye ya kai mijinta, saboda irin yanda ya yi gwagwarmaya cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam bayan ida idda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo yana neman armanta.
Allahu Akbar.
To da mijinta da manzo Allah waye? Babu maganan ma muqarana.
Na'am.
To ka gani shi yasa kai imani da wannan, ka bar dukkan watan abubuwa na abin da ya shafi jahiliya. To dukkan wannan yana daga cikin ababe wanda suke na wato jahiliya. Yana daga cikin kuma abin da mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe. Abu na uku ya ce wa mutallibu dam imri'in muslimin bi ghairi haqqin li yuhriqa damahu. Da wanda ya kai matuƙa wajen neman dole ne shi an bashi jinin wani kawai dan ya tozarta wato jinin shi, dan ya zubda jinin shi ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Kawai so kake sai an yi kisasi akan ƙarya, akan ƙazafi, ko kuma akan sharri, ka zamanto ka tozarta shi, an kashe shi, an zuba da jinin shi, amma ba tare da haƙƙin shi ba. Da wannan yana daga cikin irin hawarijawa, wannan suna shiga ƙarƙashin wannan. Da su kawai daga mutum ya aikata kabira shikenan kawai ya zamanto me ya wuta daga musulunci, kawai sai su je su kashe shi. Kaga wannan nema ne suke sai sun tozarta jinin shi, sai sun zuba da jinin shi ba tare da haƙƙi ba. A musulunci in ka aikata babban laifi tuba ake, su kuma wajen sa hawarijawa daga ka aikata babban laifi kawai jinin ka ya halatta. Kaga wannan suna neman jinin mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba. Wanda mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cikin hadisi cewa la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda Thalathin: at-tayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku. Shine wanda ya zamanto mai magidanci ko mai aure aka kama shi yana alfasha ta zina, ko kuma wanda ya kashe za a mishi mene kisashi, shi ma a kashe shi, ko kuma wanda ya rinda ya bar musulunci aka ce ya dawo, ya dawo, ya kiyaye, ce ya wuta daga musulunci. Shi musulunci in ka shigo ba magana ja da baya, kawai ka shigo ka shigo. In ka hukan ne ma ka yi rinda ka wuta, to za a maka inzari a shari'a. Idan ka aka an nema ka tuba ka dawo, in ka kiya to za a yaƙe ka, za a zamanto an yaƙe ka, an kama ka, an maka kisashi akan wannan. To wannan yana daga cikin mutanen da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fiki, shine a samu mutum so yake kawai sai ya kashe wato wani dan uwan shi musulmi. Ka duba ka gani irin yanzu zamanin da ake Boko Haram ko kuma irin terrorist wanda musulmi ba su musu ba komi, su zo suna tozarta suna kashe su. Musulmi ne yana sallah, ka rasa da wata iri, duk da an san wato wanda suke bayan wato irin wannan ababe. Ba ya kamata ya zamanto wanda kake musulmi, kada wannan abin ya rudar da kai ka samu kanka, ko kuma wani ya zamanto yana kaiwa ga hallaka wani dan uwan shi mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba. Allah subhanahu wataala ya kare.
Amin.
Wannan hadisi da malam ya kawo mana nan yana nuna mana irin yanda wato mutum ya kamata ya riƙe addinin musulunci, kada a same shi yana aikata wasu ayyuka wanda suke na jahiliya. Da musulunci ya tanada maka komi, dukkan wasu abubuwa musulunci ya kawo ne don ya dora kai baka haƙƙinka akan kominka, ba buƙatar sai ka zo da wasu abubuwa na jahiliya ka sanya shi. Malam sai ya ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa qawluhu sunnatul jahiliyya, faɗan malam da ya ce sunnatul jahiliyya, wato yandariju fiha kullu jahiliyyatin mutlaqatin aw muqayyada, yana shiga ƙarƙashin wannan dukkan kowace irin jahiliya, mutlaqa ce, sakakka ce gabaki ɗaya, aw muqayyada, ko kuma wata ce jahiliya wadda take akan wane da wane, wane yana da wani abu nan da yake na jahiliya, kamar yadda can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abazar innaka mar'un fika jahiliya. To duka gabaki ɗaya al'umma wani yana aikata wani abu na jahiliya na kaza, wani yana yin kaza, wani yana yin kaza, to ta gama gabaki ɗaya ba a so a same ka kana aikata wani abu na jahiliya a cikin sha'anin musulunci. Yace kitabiyatin aw wataniyya, da zaman to ta Ahlul kitabi ce ko kuma ta wato wataniya ce, maguzawa ce, ko kuma makwama wata ce daban wanda dai za ta zo ta saba ma ababen da wato manzanni suka zo da su. Dukkan abin da ya saba ma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sawa'un ko da abu ne na Ahlul kitabi ko kuma na maguzawa ko kuma na uwaye da kakanninku ne, ka kawo shi ka sanyo shi cikin addinin musulunci, wannan sunan shi jahiliya, sunan shi gargajiya. Bai kamata bai zama to mutum musulmi yayi ya sanyo shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin.
Gurguje wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce, kamar yadda malam ya mana takaririn shi tuntuni ya ce wa fi sahih, ina Imam Bukhari ya rawaito shi. Sai malam yake cewa wa qawluhu wa fi sahih, haka ne a cikin wato as-sahih an Huzaifa radiyallahu anhu, hadisi daga Huzaifa yadda Allah ta tabbata a gare shi, qala yake cewa ya ma'shar al-qurra istaqimu faqad sabaqtum sabaqan ba'ida fa in akhadhtum yaminan wa shimalan faqad dalaltum dalalan ba'ida. Wato wannan athar ne da aka ce athar shine abin da yake tsayawa ga wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da abin da ya tsaya ga tabi'i ma ana iya kiran shi da athar. Dan ka koma ɓangaren mustalahul hadisi zaka gani akwai al-khabar, akwai al-hadis, akwai al-athar. To mafi yawa al-hadis ana danganta shi zuwa gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-khabar shi ma wani lokaci ana danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci kuma ana danganta shi da wanda suke baya sahabbai ko kuma wato wanda suka biyo bayan su. Haka al-athar, al-athar wani lokaci shi ma kana iya danganta shi ga manzon Allah, amma zaka ce wa fil athari anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin littattafai idan kai an ce wa fil athar ya zo a athari, to wannan kawai in ka bincika zaka gani menene Magana ce ko ta sahabbai ko kuma wato ta wanda suka biyo bayan su ne tabi'ai da sauransu. Nan asar ne daga Huzaifa. Huzaifa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, yake cewa ya ma'sharal qurra, ya ku taron makaranta, ya ku taron makaranta. Wanda ya zo a wata ruwaya kamar yadda hadisi na gaba wato ya kawo cewa wata rana ya shigo cikin masallaci ne sai ya tsaya wajen hila, wato halkoki na karatu haka inda ake karanta alqur'ani ana mudarasa su ana karatu, saboda tun zamanin sahabbai a masallatayya ana karatu. Da wannan shine abin da babban jami'a ta duniya gabaki ɗaya masallaci ce. Ita ce jami'a wa? Jami'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina aka yi ta? Shine a masallacin shi, da kuma ila yanzu a masallacin shi karatu ake yi. Yasa masallatayya ba da salloli kaɗai bai kamata a tsaya, a ringa raya su da karatuttuka, wanda an zo an yi sallah to kuma a rayan ma mutane da zukatansu da abin da ya shafi karatuttuka saboda su fahimci addini da kyau. To ya zo ya tsaya wajen wannan halƙai, shine yake sanar da su, yake cewa ya ma'asharar qurra, ya ku taron makaranta. A zamanin da idan aka ce ƙari'i qurra makaranta, amma ba kawai zunzurutun makaranta kaɗai ba. Su sahabbai ba su karanta abu face sai sun yi aiki da shi, ba su karanta aya 10 su harnace ta face sai sun yi mai, sai sun tabbaka ta sun yi aiki da ita. Ba irin namu ba ne ba yanzu. Misali mun ka zo kace gardi, kawai menene gare shi? Mafi yawa tilawa. Amma an ka duba abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a babu su. Amma su ma ka ce qurra ana nihin wanda yana karatun Qur'ani kuma yana aiki da shi, yana da dabbori da sha'anin addinin musulunci, ya san komi. Sai yake ce musu istaqimu faqad sabaqtum sabaqan ba'ida. Ku daidaita, ku tabbata, ku zamanto kun riƙe wannan addini, kun riƙe alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda kuke karantarwa, wanda kuke karatu, ku ringa aiki da ita, ku riƙe ta da kyau. Yace idan kun yi haka faqad sabaqtum sabaqan ba'ida, to haƙiƙa wato za ku zamanto kun rigaye wanda yake mai nisa, wato za ku samu rabo. Ya zo a wani ƙari fuztum fauzan wato kasira, za ku yi samu rabo wanda yake rabo mai yawa idan kuka riƙe mi, kuka riƙe alkitabu was sunna. Nan wata nuska tana zawa cewa faqad subiqtum, ku riƙe wannan abin da kuke kan shi na abin da ya shafi alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad subiqtum sabaqan ba'ida, haƙiƙa dama an rigaye ku kafin ku in akwai wasu wanda suka riƙe wannan sunna ta ma'aiki, suka riƙe wannan alqur'ani, su ma suka yi ta ƙoƙari. To kuma da kuka biyo bayan su ku riƙe wannan ku ci gaba, za ku samu alkhairi wanda yake wato mai yawa. Yace fa in khastum yaminan wa shimalan, amma ka shedin kuwa idan kuka kama hagun da dama, kuka bar qur'ani, kuka bar sunna, kuka samu wasu hanyoyi a dama da hagun kuke ne, to laqad dalaltum dalalan ba'ida, to hakika kun bace bace wanda yake mai nisa. Shi yasa ka'ida ce dukkan mutumin da zai bar alqur'ani ya bar sunnan ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan ya bata. Kuma wannan qur'ani da sunna ta ma'aiki zaka ɗauke su ne a fahimta wanda take ta magabata. Kada a same ka zamto da kanka ne zaka ringa karantarwa, zaka ringa fasartawa yadda sanin zuciyarka yake bi. A aka duba ka gani akwai wanda suka rigaye ka akan wannan lamari, yaya suka karantar da wannan al'amari. Saboda addinin musulunci addini ne wanda Allah subhanahu wataala ya kare. Wannan hadisi ko kuma mu ce wannan asar shi ma yana nuna mana cewa mu yi riko da wannan musulunci, mu yi riko da wannan alqur'ani, mu yi riko da sunna ta ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mala ya ce wa qawluhu wa an Muhammad bin Waddah annahu kana yadkhulu al-masjid fa yaqif ala hilaqin fa yaqul fa dhakarahu wa qala anba'ana Sufyan bin Uyayna an Mujalid an Sha'bi an Masruq qala qala Abdullah yani bin Mas'ud laysa 'amun illa alladhi ba'dahu asharru minhu la aqulu 'amun amtaru min amin wala amin akhsabu min amin wala amirun khairun min amirin lakin dhihabu ulamaikum wa khiyarikum thumma yuhaddithu aqwamun yaqisuna al-umura bi ara'ihim fayuhdamu al-islamu wa yansalimu. Wato wannan shi ma asar ne daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda duk da wannan asar in malamai suna cewa yana da rauni, Saboda wato ɗaya daga cikin marawaitan hadisin asalin shine Mujalid, wanda ya samu ikhtilafi, wato ya samu cakuɗaɗɗoniyar lamari. Malamai da suka ce wani ya samu ikhtilafi shine ya kasa bambance wato abubuwa, lafiya ma a ƙarshen zamani mafi yawa an yi samun irin wannan saboda tsufa ko kuma wani abu na rayuwa. Za ka samu a cikin marawaita akwai wanda ake cewa ikhtalata, ya samu wato al'amuran shi sun rikice. Wani zaka gani bai iya ba da hadisi sai da karatun, sai da littafi. To in ya samu wata fitina ko gobara ta cinye maktaba shi, ka gani zai zama to an samu matsala. To duka akwai su a cikin wato malaman hadisi suna bambanta irin wannan wato ababe. To ala kulli hal dai asalin nan suka ce yana da rauni, amma nassin ya zo a wasu hadisai wanda suke wato masu inganci, kamar yadda ya ce laisa amun illa alladhi illa wallazi ba'dahu asharrun min. Yace babu wata shekara da za ta zo illa shekarar da za ta biyo bayan ta sai ta fi ta sharri. Ba shekara yanzu misali muna 2021, 2025, shekara da za ta zo 2026 sai ta fi wannan shekarar sharri. To ya ne? Amma wannan wani irin sharri malamai suka ce ba ana nihin sharri ba ga baki ɗaya kawai. Idan ka duba bai umum, in ka haɗa duniyar ga baki ɗaya a yanda aka yi zaman lafiya a 2024, SK shi ɗaya ɗaya ne da na yanzu ba ɗaya ba ne ba. Ya ce wala amun wala aqulu amun amtaru min amin, ba ina nihin ba cewa wata shekara za ta yi wata shekara ruwa, ko kuma wala amin aqsabu min amin, ba ina nihin ba cewa wata shekara za ta yi wata shekara wato abin da ya shayi albarkatu na abin da ya shayi ɗiyan wato tsirrai ko kuma gona ko kuma albarkatun gona ko wani abu makamancin haka. Saboda za a iya zauwa a shekara, misali wannan shekara a samu wani alkhairi wanda yake da girma, amma idan ka ƙara nashi game da duniya ga baki ɗaya sai ka gani sharrin yarin jayi wannan alkhairi. Shekarar waccan ta baya ta fi zamantawa wato alkhairi fiye da wannan shekara. Wanda ya faru zamanin Hajjaj, wasu jama'a suka zo wajen Anas dan Malik, ya da Allah ta tabbata a gare shi, suka kawo musu ƙarar Hajjaj. Saboda mun san kissa Hajjaj ya zamanto yayi abubuwa wanda suke masu yawa. Ala kulli hal, da suka kawo musu ƙaran shi, sai Anas dan Malik yake ce musu isbiru, ku ɗau haƙuri, ku yi haƙuri, ku jure. Wanda wannan shine karantarwa sha'anin musulunci. Duk shugaban da aka sama komun kai ko kama kai ke yana daddare ka, ka ɗau haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗau haƙuri, haƙƙin su ku ba su haƙƙin su, ku kuma haƙƙin ku da suka ɗauye suka zalunce su, suka zalunce ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah, Allah zai saka muku, zai biya muku haƙƙin ku. Shi yasa Anas ya ce musu ku ɗau haƙuri, ya ce fa innahu la ya'ti amun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Sannan cewa babu wata shekara wadda za ta zo face wadda za ta biyo bayan ta sai ta fi ta sharri. Wato shi yasa yake ce musu ku ɗau haƙuri, bi ma'ana ku yi haƙuri ba yanzu, saboda abin da zai zo bayan Hajjaj din waye ya fi yanzu sharri. An fahimta? Yace musu samaituhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, na saurari wannan hadisi daga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ala kulli hal ne ana ni sai nan shi Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce musu ba ina nihin cewa ba wannan shekara za ta yi ruwa ko kuma wannan za ta yi albarka. Sai ce abin da nake nihi shine ya ce lakin zihabu ulama'ikum wa khiyarukum, shine tafiya wato ta malaman ku. Me tafiya ta malaman ku shine mutuwan malamai da mutuwar zababbu wanda suka fi alkhairi daga cikin ku za su mutu, malamai za su mutu. Zaka gani kuma idan malami ya mutu gurbin da yake aikatawa to ba za a iya mayar da shi ba. Abubuwan tasirin shi da yake da cikin al'umma ba za a iya. Wanda tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi mana daman ƙarshen zamani, yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah subhanahu wata'ala baya karɓar ilimi a waye gari kawai a ce an cire ilimi daga bayi. An waye gari nan birnin Yamai kawai babu wani mai masanin addini, kowa bai da ilimi. A'a, ba haka ba Allah yake ɗauke ilimi. Sai ce walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi ulama. Allah yana karɓar ilimi ne da tafiyar malamai, malaman za su ringa mutuwa. Yace hatta idza lam yubqi aliman, Har sai an waye gari duk malaman sun mutu, manya-manyan malamai duk sun mutu, duk wani malami ya mutu. To a lokacin kuma ittakhadha an-nasu ru'usun juhal, a lokacin mutane sai su riki wato wasu mutane wanda suke jahilai, jahilai ne su maida su su ne malaman. Fasu'ilu, su ringa musu tambaya kan sha'anin addini, fa aftau bi ghairi ilm, su ringa musu fatawa ba tare da ilimi ba, fa dallu wa adallu, sun bace kuma su batar da su. To haka ƙarshen zamani, duk lokacin da malami ya tafi, wata na ƙasa ce, wani wato sharri ne ya faru a cikin al'umma.
Na'am.
Shine nan Abdullahi dan Mas'ud yake ba su, ya ce walakin zihabul ulama, ya ce tafiyar malamu, mutuwar malamai, ya ce wa khiyarukum, da zababbunku, ya zama su an waye gari duk suna mutuwa. Yace summa yuhaddathu, summa yuhaddithu, summa yahduthu aqwam, sannan wasu su zo. Shine can a hadisi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce fattakhadha an-nasu ru'usan juhal, za a samu mutane su ringa ɗaukan mutane wanda suke jahilai su mera su su ne malamai. Fasu'ilu, ya ce yuhaddisu aqwaman yuqisuna al-umura bi ara'ihim, wannan mutane za su zo su ringa kiyasin al'amuran addini da ra'ayinsu. Addini kawai ra'ayin shi zai ringa sawa yana bi, ya zo ya ringa wawantar da hankalin. Ka duba ka ga irin zamanin yanzu, duk wanda yake bibiyar social media zai gani duk wani wanda yake mai kira zuwa ga bid'a, idan ka zo ba dalili ba zai ce ma Allah ya ce, ba zai ce ma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a kawai zai zo ya ce ma abu wai a hankalce, wai a hankalce, kai yanzu a hankalce. Wai har wani wannan asirgumin dan bid'a yana magana, ana magana irin ke ba a neman taimakon kowa sai Ubangiji subhanahu wataala. Wai yake magana cewa a wai yanzu kai ne barayi suka duro maka, wai yake cewa in ka kirayi Allah, Allah zai karɓa ma.
'Yan sanda za ka ko Allah za.
Wai yan sanda zaka kira ko Allah zaka kira? Kashi wata magana ce mai haɗari.
Gaskiya.
Duk inda mutum musulmi yake Allah zai kira.
Na'am.
Duk inda kake.
Na'am.
Ba laifi wani yana kusa ina ganin shi, wani abu zai yi, zai iya kama mun ya taimaka mun, ce wani taimaka gyara mun nan. Kai an samu daga cikin magabata wanda ga abin da suna so wani ya kama musu, a sai dai su roki Allah, Allah zai sa wannan ya zo ya kama ya kama.
Allahu Akbar.
Wannan shine addinin musulunci.
Na'am.
Game da lamarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma a zo a ringa dora mutane kan ra'ayi, kan ƙwaƙwalwa. Addinin sha'anin musulunci ba ƙwaƙwalwa bace ba.
Na'am.
In kana koma wannan, ka koma kan sha'anin mushrikai kafurai na da.
Na'am.
In aka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ya tayi mi'raji da Isra'i da mi'raji, mi suka sa hankalinsu suka sa, suka ce kaji mutumin naka Abubakar yanzu yana cewa wai ya tahi daga yau daga Baitul Maqdis, daga Makka ya tafi Baitul Maqdis. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ya ga aljanna, ya ga wuta. In ka sa hankalinka ka iya fahimta? Ba ka iya fahimta. Duk da malamai suna ƙara huddo mana irin wannan yanayi na zamaninmu yanzu da muke ciki na technology. Yanzu mutum yana ƙarshen duniya ya ka gaishe, kuma shi ne ka gani ko ba shi ba ne. Dan uwanka ya tayi haishi sai ya maka salfi ya turo ma ya ce gashi na a gindin Ka'aba, ka ce a ba shi ba ne ba. To abubuwa a ƙarshen zamani za a samu wannan mutanen da za a ɗauka su ringa mene kiyasi akan baɗili. Kiyasi akwai shi a musulunci, amma kiyasu suke, amma kiyasi na ra'ayi na son zuciyarsu, kawai son zuciya ne suke bi sai su ɗora mutane akan ƙwaƙwalwa, su kuma jahilai ba sani ba su kai su zo mutu suna bi.
Na'am.
To shine malam nan ya ambata mana ya ce yaqisunal umura bi ara'ihim, da ra'ayoyinsu suke zamantowa suna kiyasin lamurra. Yace fa yuhdamul islam, sai ya zamanto an rosa musulunci. Yace fa yuhdamul islam wa yantalim, a rosa musulunci, a buɗe wata babbar kowa a cikin musulunci wadda ba za a iya rihe ta ba. Wannan abubuwa duka yana nuna maka irin yanda wato mutum idan ka kama musulunci ka kama shi da gaske, kasancewa musulunci da gaske ne ake yi ba da wasa ba. Kuma addinin musulunci qala Allahu qala Rasulullah, kawai Allah ya ce manzon Allah ya ce, akan fahimtar magabata sahabban ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah mu tsaya a nan.
Da fata abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya shaye shi daga cikin zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك